Ga masoya.
Duk inda kaga Amina za ka ga Amina, duk inda ka ga Aminu sai ka ga Amina.
Ke dai bari, mu ma dai Allah ya ba mu saurayi wanda za su kula da mu kamar yadda Aminu yake kulawa da Amina.
Ku dai kun fiye zolaya, duk inda ku ga mu sai kun zolaya mu iya san ranku.
Kinga, ƙyale su. Tun na san dalilin da yasa suke faɗin irin waɗannan maganganun. Haushi na suke ji fa. Saboda sun ga na raba su da ke, kullum muna tare, na ƙi barin ki ki je ki inda ballantana ku ci gaba da yawace yawace. Shi yasa kawai suke faɗin irin wannan maganganun.
To in ma ka ƙwace mana ita, ya muka iya da faɗan da ya fi ƙarfin mu? Ai dole mu haƙura. Allah dai ya nuna mana ranar auren nan.
Ki kwantar da hankalinki. Ai kaman gobe ne ko Allah yadda. Sati ɗaya kacal ya saura.
Ke dai Amina, ki daina wannan azarɓaɓin. Duk dai azarɓaɓin da kike, mu za mu kai ki gidan Aminu. In ba haka ba kuma sai mu fasa.
Ai dole mu ku hankali, ku yi haƙuri.
Kin ga me mu tafi inda su nemi ruwa.
Mu Gaskiya.
Kin ga ita gata ce, Aminu ya ebo mata ruwa.
An ɗebo mata.
Eh, ba komai, kuma Allah ya haɗa kuɗin da su ɗebo.
Amin.
Sai an jima.
Sai
Sai an jima.
Masoya.
Kullum suka haɗu mu sai sun mana tsiya. Wai me yasa kullum mutane sai su ta faɗin ayi kullum muna tare? Idan na ji ana faɗin haka sai in ta ganin hakan wai kullum ɗin muna tare ne ko dai abun ne sai abun ya rinƙa bani mamaki.
Ai kuwa kamar haka ɗin ne. Kai ka gani kullum muna tare.
Ko?
Ko kara zan je kan mama ma tare muke zuwa. Da yamma ma idan ba ma tare to muna dandali muna tare.
Haka ne?
To, malam, to da gashi mun iso gida.
Ko?
Eh.
To. To gashi. Riƙe da kyau fa kai ya fashe.
Na riƙe.
Kin san yanda abubuwa suke. To za ki shiga gida?
Eh, gida zani.
To.
Sai an jima.
To ba matsala, sai an jima ko?
To.
Allah sarki Aminatuwa. Nan da abin da bai wuce mako 2 ba za ki banni kuma ki banni da kewa ko?
Haba, Allah sarki mama. Ai insha Allah a gida kullum zan dinga yi.
Wa ya gaya miki haka ake? Haba Aminatuwa. Ai aure ya fi gaban haka. Ai in aka riga aka yi to zama ake yi guri ɗaya. Zancen wai ki zo ki ringa gaishe mu koyaushe, a'a. Mu yafi mun matsu mu ma zo mu ganki. Kin ga, ajiye tsintsiyan nan. Shirya ki je, in kin da sai ki ƙarasa, ko kuma ni in na gama sai in share. Aminatu walla kenan. Kin gyara fuskar taki ko?
Gani nan. Ya aka yi?
Ki ko dama na zo yi. Ko ku ce ran da kuka zo gidanmu na muku rashin kirki.
Ai rashin kirkin kika mana.
Salamu alaikum, ana kiran Amina.
To, ko waye? Bari yanzu. Ina zuwa. Bari in ɗau hijabi na.
A ni dai burin tashi in tafi. Tunda in kika fita ban san sanda za ki dawo ba.
Haba. Kin baga girki nake yanzu ba, zan shigo wala minti 2. Ka ce ina zuwa, bari in ɗau hijabi na.
To shikenan.
Sanda zuwa rabin ran Amina.
Yawwa sarauniyar zuciyar Aminu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su mama?
Kowa lafiya.
To madalla. Kin ga na dawo da kasuwa ne sai na haɗu da wannan bawan Allah. Kullum ciwon baki yake mun, na ki kawo shi ku gaisa, na ki kawo shi ku gaisa, na ce to yanzu dai zo mu tafi in kawo shi wurin ki ku gaisa in kashe bakin tsanya.
Ai ni wallahi na yi fushi da shi.
Haba amarya. Banda ke da abinki, wa yake fushi da aminin ango?
To wallahi mu dai mun yi. Tunda dai an ce har da kai ake zuga mijina cewa ya daina zuwa guri na, babu zan gaji da shi.
Ni waye aike ni? Haba, aikin sani na gurinki ne. Kin sani na gurinki ne, babu ta yadda za a haɗa baki a wannan maganar da ni. Kuma su kansu masu yin maganar wallahi sai dai su gaji su bari. Dandan da 'yan kwanaki kaɗan Kun riga kun zama takalmin kaza mutu ka raba.
Kai, kai. Haruna, Haruna, to wallahi wannan inda kika bai masa wallahi mu kwana a nan yana miki wannan zuba. Kin san ban ya fara surutu ni ka san wanne ya ƙone akan haka yake. Akwai zuba. Kin gan shi ne inda kika bai masa.
Ai maganar gaskiya ce, ba wani maganar zuba, maganar gaskiya ce.
Za mu matsa tunda yanzu na dawo daga kasuwa ko gidan ma ban je ba.
Allah sarki.
Eh.
To Haruna, na gode sosai, a gaida mutanen gida.
Shikenan. To shikenan, sai an jima.
Yawa.
To.
To sai an jima.
To.
Ki gaishe da maman.
Za ta ji.
Yawwa. Yanzu da hankalinka ya kwanta ko? Tunda kun gaisa.
Hankali na kwanta.
Eh?
Salamu alaikum.
Yawwa.
Mama?
Na'am, Amina.
Na'am.
Kin dawo?
Eh, na dawo.
Ya na ga ana ta dariya ne.
Kin ga abin da ne ya kawo mu.
A a a a a. Aminu ya ce a kamun. Allah buwaye. To yaron nan shi dai baya gajiya? Hidima haka?
Ya ce wai kiyaye hidiman biki da shi.
A a a a a a. Kai, amma wannan akwai yaron kirki. Yaushe aka gama hidimar lefen nan aka kawo shi kaya wafulan wafulan, kuma yanzu aka sake aiko min da wannan ni da kaina. Ai ba ɗaya bace ba ma. Har guda biyu? Allah sarki Aminu. Kai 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 kai, wannan yaro. Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya mun yi sa'a sarki, Allah ya saka mai da alkhairi. Yadda yake mana hidimar na Amina, ki daure ki fitar da mu kunya, ki masa biyayya, kin ji ko? Kin dai gani.
Eh.
Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba. To ungo. Wannan zuwa godiya ta kama ni, dole in je in yi wa Talatuwa godiya. Kai min ɗaki, bari in ba dabbobi abinci. Yawwa. A'a kai dan albarka. To ku taho. Taho. Taho sai sarkin yawo, sai ka tsinke kai ta ba mutane wahala. Amina, yaya kin sa abinci a gaba kin ƙi ci?
Wallahi mama, kawai dai kwanan nan ne kwata-kwata bana jin daɗin jikina ne.
A'a Amina, babu inda yake miki ciwo. Na dai lura da ke tun daga lokacin da aurenki ya gabato. Shi kenan kuma gaba ɗaya jikinki ya sanyi. Kika canza, menene a ciki? Amina, kamar wani mugun abu. Sai ka ce za a kai ki wani gurin da ba shi kenan ba. Kamar yau ne fa za a zo a yi ya wuce an gama. A'a, sai kiranki da Allah ki ci abincinki, kin ji ko? Babu komai, fatan mu dai a yi lafiya a gama lafiya.
To shikenan, zan cire komai a raina Allah ya yarda.
Yawwa, to maza ci abincinki.
Iyayen amarya, iyayen ango, kowa ya zo. Eh, a yi kokawa a ɗaura.
Ka wuce haka.
Masha Allah.
Ka wuce haka. Ban amarya, uban yayan amarya, yayan.
A'a.
Sukari ba kai farin banza ba.
Wai
Masha Allah.
Yauwa, to haka ake
Ya bani fan 10 saboda amarya.
menene sunan yar ma? Amina ko? Shi mai neman fa.
A haɗa
Bawan Allah, bawan Allah, ya sunan mai neman?
gemu da gemu su haɗu a yi abin arziki. A haɗa gemu da gemu a yi abin arziki.
Kai ne wakilinsa ka zo karɓan masa.
A yi kawai. Ana daidaitawa.
To ga uban yarinyar shi kuma sai ka nema.
Saboda kana ji ba, kaga dai shi wannan kamar yadda na faɗa maka shine ƙanin uwarta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi kuma wannan shine limamin wajensu ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Wannan ko dama ba sai na faɗa maka ba, ka san mutane dama da shi wannan. To saboda haka.
Lafiya dai? Haruna! Haruna, me ya faru?
Yaro ya jawo.
Kaga. Kaga, kai.
Me ya faru Haruna?
Yaro, Haruna. Haruna. Kai, kai, baka ji ne?
Wai faɗa kuka yi ko me?
Kyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi.
Haruna, me ya faru? Me ya samu Aminu? Me ya samu Aminu?
Faɗa suka yi ne ko menene?
Me?
To kai abokin ango.
Menene?
Malam. Allah ya masa rasuwa. La ilaha illallah.
Ne kuma ka tsaya duk kana ta wannan abubuwa? Waye ba zai mutu ba?
Wai shi ɗin?
Haruna!
Zo nan. Zo.
Haruna!
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan Allah, ranar mutuwa ake kuka, ranar murna ana kuka, to yau kukan ne ya zo domin ango Allah ya mai cika akramukan lau. A saurara, liman yana magana.
Jama'a, jama'a, salamu alaikum. Kafin a zo da wannan labari, mai zuwa da shi ma da kuka ya zo mana. To kukan nan shari'a ba ta bukatarsa. Kowane abu yana da muhallinsa. Dama ba ku yi alkawari da Allah ya ce ba zai kashe wani ba. To tunda kowa zai mutu ba wani abin mamaki ba ne, kuma shi lokaci ya aje. Ba harkokin da kake yake duba kana wani abu sai ka gama ko za a ɗaura aure, ba ruwansa, time ya aje, in ya zo ko me ake zai yi kawai. Saboda haka babban abin da mamaci ya fi so tun daga yanzu ku yi masa addu'a. Shi kenan, Allah ya masa rahama. Eh, ba wani abu, wannan ba sabon abu ba ne.
Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kansa. Eh. Subhanallah.
Oh, Allah ya kawo mu. Kamar yau aka haifi Aminatuwa, gashi har Allah ya kawo mu bikinta. To Allah dai nuna mana haihuwarta. A'a, Allah ya nuna mana haihuwa kuma Allah ya nuna mana aure. Wallahi, kai. Abin ba wahala. Tafa. Shi kenan. Baƙi kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Inda aka yi taron nan lafiya, Allah sa a gama lafiya.
Zo da Allah, zo.
To.
Malam, ina hula kuma ka shigo haka da saurinka ko har daura auren?
Wata hula ake. Ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yaya dai? Malam, yaya lafiya?
Ni yanzu me zan ce wa Mina?
Me i faru?
Me zan ce wa Mino kai? Ohoho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa Aminu rasuwa.
Wani aminin?
Zakuna sun cinye Aminu a rafi.
Wani aminin?
Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina! Amina! Amina!
Inna lillahi.
Ki haƙuri Amina. Haka Allah ya ƙadarta miki. Mutuwa tana kan kowa. Mu kanmu mun ji zafin rashin Aminu. To amma babu yadda muka iya. Kwanan shi ya ƙare. Allah bai alƙawarin cewa za ku rayu da shi ba. Allah ya ji ƙanshi. Mu kanmu mutuwan nan ta taɓa mu. Ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri, kowane bawa da irin ƙaddararsa. Allah ya baki madadinsa kin ji Amina? Ki haƙuri.
Allah ya bata ma wanda ya fi shi. Ki haƙuri, Allah ya sa ba za ku rayu da shi ba. Allah ya kawo ƙarar kwanansa a lokacin da za ku yi aure. Ki haƙuri Amina. Mu ma ba mu ji daɗin wannan lamari ba. Mu mun fi ki jin zafi ma. Sai dai ba mu shiga zuciyarki mun gani ba. Ki haƙuri Amina. Ki haƙuri. Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama. Annabi isan da zuwansa. Ki haƙuri. Babu komai, Allah ya baki mafi da shi.
Ashi malam ma ya tafi ya kira mai kemis, bai san makin farfaɗo ba. Na san shi ba yana can yanzu a rikice.
Allah ya ji kan Aminu, yaran kirki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kika ce?
Na ce ka bani igiyar nan na riƙe tun kafin ɗan kauyen nan su zo su ce na mai da kai mijin ta ce tun kan mu yi aure.
A to me a ciki da na riƙe miki iya ba wani abu ne ba. Kuma in ma na riƙe miki igiya ai kin sani soyayya ce ta kawo haka. Ki bari ki jin ga miki. Ni na fi so ma a ce min mijin ta can ma. Ke ba ma mijin ta ce gara a ce min mijin kafin ta ce ma. Saboda in dai muka yi aure na saka ki a gidana, duk abin da yake so in yi miki kafin ki faɗa min ni zan je in yi shi. Ai ba wani abu ne ba ai.
To, Allah Ubangiji ya bar mu tare mutu raba.
Amin amin, ai mu mutuwan ma da a ce ana mutuwa tare ma ai da tare mu mutu ma a je abin ne mu tare, ai ba wani abu ne.
Ai ta abin da mutane biyu tare ne.
A to soyayya me ba ta saka? Ai babu abin da soyayya ba ta saka. Amma mutu tare da ni da ke aje abin ne ma a rami ɗaya duk ba wani abu ne ba. Allah ina gaya miki. Allah wallahi to me a ciki? Ita soyayya in dai ta ƙarfi babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ko ba ki gane ba? A to kuma yake tsaki na ta igiya ce ba wani abu kin gaba. Ba nauyi ba komai ne a ciki. Ai gara ma rinka ce mijin ta ce din ba komai.
Wai menene irin wannan abu? Wannan tashin hankali da me ya kama? Eh? Menene irin wannan abu? Kai ni fa abun fa ya ishe ni fa. Shuru shuru ba tsoro ba ne ba fa wallahi tallahi.
Malam lafiya ka shigo kana faɗa me ya faru?
Yanzu mu kurin shikenan mun zama abun nuni, mun zama abun shiga bakunan mutane da idanunsu. Mu ne abun zagi. Waɗannan yaran. Kai, kai jama'a.
Me aka ci, me ya faru kuma? Wani abin suka yi?
Komai ma ya faru. Ba abin da ba bai faru ba. Yanzu kenan waɗannan yaran su za su ja mana abun zagi kullum shi kenan a cikin garin nan mun zama abun nuni. Ba kalma ta daɗi a bakunan mutanen garin nan a kanmu, sai dai ta banza sai zargi.
Wai ba haka ba malam, yanzu me aka ce sun yi ko kuma za su aikata ko kuma a'a sun ma riga sun yin ne ko menene?
Kai, li'ila fi quraishin wallahi duk wanda yake zagi na ni ban yafe ba wallahi. Wallahi ban yafe ba. Akan me?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Shikenan yanzu waɗannan yaran shikenan za su zuba mana da mutunci da kima shikenan. Kai jama'a. Eh?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Suwai ba.
Na'am mama.
Yace a gidan namu?
Yi wallahi. Ina yini?
Lafiya lau.
An yi na lafiya.
Lafiya kalau ya maman naku?
Lafiyan talau.
Sannu.
Ya mai jiki kuma?
To, jiki mai jiki ga ta nan jiya yau. Na yi har na gaji. Na ji daɗi da Allah ya kawo ki. To yanzu da kika zo ta ƙilan kika yi mata wa'azi ta gane cewa mutuwa tana kan kowa. Shi da ya tafi bai yi sauri ba lokacinsa ne ya yi. Mu kuma da muke nan ba jinkiri muka yi ba.
Haka.
Amma a ce mutum ba zai zama mai tawakkali ba? Shi kenan dan ka yi rashin abin da baka da iko a kai, ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi walwala.
Wallahi mama abin da babanmu ta gama faɗa kenan kafin in fito.
Allah sarki Saratu, wallahi ina ta so ma in shiga in mata godiya irin ɗawainiyar da ake yi da Aminatu. Na aiki Nana ta yo min cefane har yanzu bata dawo ba. Kin ga ba na fita in bar wannan yarinya ita kaɗai a cikin gida ba. To shi yasa bai shiga ba wallahi.
Haka ne.
To amma yanzu tunda Allah ya kawo ki shi kenan zan iya barin ku ke da ita in shiga gidan tunda na kai sati 2 rabona da gidan. Sai in samu in je mu gaisa tunda dama na kai kusan sati 2 ban leƙa ba.
To shikenan mama.
Eh da Allah ko a ringa iza mun wutar.
To shikenan sai kin dawo.
To.
Amina ya jikin da? Allah ƙara sauƙi. Ina so ki cire komai daga cikin rayuwarki. Ki koma rayuwarki kamar ta da, ki warware, ki sake ki mu'amalan ki, ki sani cewa fa mutuwa ta Allah ce.
Ke ma ki san ba abu ba ne mai yiwuwa. Na koma rayuwa na yadda nake da. Domin ba zan taɓa iya rayuwa da rashin Aminu ba.
Za ki saba dole. Saboda ko baki manta da shi yanzu ba, dole za ki manta da shi saboda za ki aure ki tafi gidan wani.
Kin ga ko shi ya mutu ya tafi shikenan, har abada ba zai sake dawowa ba.